Dr. Romance kashi na 5. Kafin ta yi magana ya kwantar da ita akan bed ɗin, babu a jikinta. Wangala kafafunta ya cikin wani irin yanayi ya fara kamo gefe da gefe na gidan daɗinta. Da ƙarshe haye kanta. Lamarin fa ya bata mamaki saboda girman Hajiya babbansa na yau ba irin wanda ta saba gani kullum ba ne. Ko da zai saka mata a cikin gidan daɗinta har wani farda idanu ta yi, don babu inda bata shiga ba. Ya cika mata gidan daɗinta cif. Aiki ya kankama. Mahabub da Nur sun mugun haɗa gumi sosai sakamakon yanayin da suke ciki. Ko da Nur ta ji abin ba sauƙi, tun tana jin daɗi yanzu ya kasance azaba take sha. Ta fara yi masa magiya da ya haƙuri ya ƙyale ta. Babu abin da Mahabub yake daga gurin Nur banda daɗi wanda yake ratsa masa ƙwaƙwalwa. Fashewa ta da kuka saboda azaba, saboda tsabar ƙwaƙularta da yake, ya ƙwaƙule ta, ya ƙwaƙule ta, da ƙarshe jini ya fara fita. Ya mugun tsorata ganin Hajiya babbarsa a miƙe, gashi dargajeje. "I'm sorry, Nur." Duk da bata lura da abin da ke faruwa ba, ashe jini ke fita daga gidan daɗinta. Ta tsorata sosai, idanunta sharɓe-sharɓe da ruwan hawaye, ta ce, "Doctor, jini, wayyo Allah, jini." "Calm down, babu komai insha Allahu," ya faɗi yana shafa Hajiya babbansa da take ɗan motsa alamun ba ƙoshi ta yi ba, sannan ji yake shi fa kamar bai yi komi ba. Toilet ya wuce haɗa mata ruwan wanka wanda za ta gasa jikinta bayan ya sa gishiri a cikin ruwan. Ta yi ihun ruwan, daga ƙarshe ta yi shiru, ta haɗa gumi kamar wacce ta ci abinci mai zafi. Bayan ya fito da ita daga toilet ɗin, ya kwantar da ita a saman bed. Hayewa kanta ya in a voice ɗinsa ya ce, "I'm sorry, abin da nake gudu kenan. Please, ko kaɗan ne ki bari in ƙara, wallahi ba zan iya ci gaba da ƙarashe wunin yau ba tare da na sake haƙar wannan kyakkyawan gidan daɗin naki ba." Ya riƙe Hajiya babban. Ita fa ta san ƙaryarta ta ƙare saboda a da shi ne mai gudunta, yanzu kam ta shiga uku. Kafin ya ji ta bakinta ya danna mata Hajiya babbarsa ya yi daidai da saitin kunnenta. Cikin ƙasa da murya tana ciza lips ya ce, "Kin amince in sake yi?" Ya yi mugun mata rufa, ko hango ta ba a yi ta ƙasansa. Ta ya ma za ta iya ta guje masa bayan aikin gama ya gama ya danne ta. Ƙauyen Gangara, Kano. Bayan tafiyar su Mahabub da Kawu, Hassatu ta ce, "Baba, wannan mutum baka ganin yana maka kama da mai yankan kai saboda ƙirar jikinsa? Dube shi fa shirgege, duk faɗin ƙauyen nan ban ga mai girman jikinsa ba." Malam Musa ya ce, "Kul Hassatu, kar in ƙara ji. Wannan da kike ganin yaron ƙanin Malam Habu ne. Mahaifinsa attajiri ne na gaske, sannan yana da mutunci don wataran har zakka yana ba mu." Gwaggo ta ce, "Tabbas yaron ɗan mutunci ne." Miƙewa Hassatu ta yi tsaye tare da ficewa da gudu. Ba su yi mamakin haka ba saboda ita yarinya ce mai tsiwa da rawar kai, sannan tana gaba-gaba gurin rashin kunya. Da fitarta Gwaggo ta riƙe baki tare da duban Malam Musa ta ce, "Na ga ikon Allah, wai sai yaushe Hassatu za ta san ta fara girma ne? Yanzu da Allah ya fito mata da manema ai da baɗi sai aure." Malam Musa ya ce, "Za ta yi hankali har ta baki mamaki saboda ƙuruciya ce ke damunta. Kar ki manta yanzu fa Hassatu ta shiri sosai don an rage shigowa kawo ƙararta. A da sama da mutum 20 sun shigo kawo ƙararta." Kafin Malam Musa ya rufe baki wata yarinya ce wacce ba za ta wuce sa'a Hassatu ba ta shigo, kanta duk ƙasa, hatta kayan jikinta duk ƙasa, haka fuskarta kamar an yi ɓarin ƙasa. Ta durƙusa gaban Gwaggo tana kuka. Gwaggo ta ɗago kanta cikin yanayin damuwa ta ce, "Lafiya Jummai, ke da waye?" Yarinyar da Gwaggo ta kira da Jummai ta saki kuka tana cewa, "Ba Hassatu ba ce na zo wucewa shine ta watsa min ƙasa? Ba dan na tsuguna ba har idanuna za ta watsa mawa." Gwaggo ta kalli Malam Musa, shi ma ya kalle ta, cikin haɗa baki suka ce, "Ki yi haƙuri, idan ta shigo zan mata faɗa." Jummai ta tashi ta fice. A ƙofar gida suka haɗu da Hassatu tana riƙe da zabgeggiyar bulala. Jummai ta zo wuce, Hassatu ta rufe ta da duka ta ko'ina. Da uban gudu Jummai ta koma gidan su Hassatu tana zabga ihun neman agaji. Ko da Malam da Gwaggo suka ganta, kowannensu ya firgita sosai, daga mai hayewa gado sai mai rufa sai mai arcewa da gudu ya haye saman soro. Gwaggo ta sako daga kan gado ta koma ƙarƙashin gado gudun kar abin da ya razana Jummai ita ma ya biyo ta. Jummai ta kwashe da dariya tana hawayen azabar zafin bulala. Ta ce, "Alhamdulillah tunda kuma kun ji a jikinku. Dama Hassatu ce ta duke ni, gashi har babanta ma ya sha gudu, ai shi kenan." Malam da Gwaggo suka fito daga gurin ɓuyarsu, kowanne wuri-wuri da idanu. Lokacin da Jummai ta fito daga cikin gidan su Hassatu bata ga Hassatu ba, don haka ta ruga da gudu zuwa gida. Tafe take tana gudu tana rera waƙa tare da wasa da bulalar da ke hannunta. Hango wani bafulatani yana fitsari ta yi. Ya zame wandonsa, ta samu daidai setin ɗuwawunsa ta sakar masa da bulala tare da cire takalmin da ke ƙafarta.
Ta ruga da uban gudu tana mayar da numfashi. Wani irin miƙewa Bafulatanin yayi yana sosa ɗuwawunsa tare da cewa, "A radin Allah na ga fuskarki." Daga nan bata zame ko ina ba sai cikin kasuwar ƙauye. Kasancewa yau ranar kasuwa ce, duk sati kasuwar garin ke ci. Da gudu take tafiya har tana yi ma mai soyayyen kifi ɓari. Duka kifin ya zube a ƙasa. Ta sake ruga da gudu cikin ɗaga murya da ta yi nisa ta ce, "Allah ya mayar maka da alheri." Kowa da ke cikin kasuwa yana faɗin albarkacin bakinsa. Kowa da abin da yake faɗi akan Hassatu. Wasu suna cewa sun daɗe suna dakon son ganin ta sai ta raina kansu. Kullum da ko da yaushe aikin Hassatu kenan, ba ta rabo da neman tsokana. Wanda ya girme ta da wanda ya haife ta, sannan ba ta shakkan idon kowa. Haka yasa yaran ƙauye suke tsoronta. Ko budurwa da saurayi ta gani suna tsaye suna hira, sai ta san abin da ta yi musu ta gudu. Kano. Kamar inda Dadi ya wa bebinsa alƙawari zai zo gurin Magaji akan maganar aurensu shi da ita, ya cika alƙawari don ƙarfe 12 ya baro ofis bayan ya gabatar musu da uzurinsa. Kai tsaye fakin motarsa ya yi a ƙofar gidan, ya kutsa kai cikin gidan. Gidan na da zurfi, shi sa kafin ya kai ga shiga asalin gidan ya sallama cikin ɗaga murya. Magajiya na zaune a tsakar gida saman kujerar roba irin wacce ake zaunen nan idan za a yi taro. Ta amsa tare da yi wa Dadi izinin shigowa. Guri ta nuna masa a saman tebur da ta cakalo ɗaurin ɗan kwalinta gaba. Hannunta riƙe da kwalin sigari, ɗaya kuma wacce ta kunna ne a hannunta. Bayan ta zuƙa ta fitar da hayaƙin ta hanci ta baki. Ta kalli Dadi a kaikaice kafin ta ce, "Barka da isowa ɗan samari. Me ke tafe da kai?" Dadi ya ce, "Ina wuni, da fatan na same ki lafiya. Sunana Alhaji Zayyan. Ina fatan kin gane mai sunan Alhaji Zayyan Oil and Gas, mai gidan mai." Da sauri Magajiya ta yadda tabar da ke hannunta, ta sa takalmi ta murje kafin ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah, ashe muna da rabon ganin juna? Na daɗe ina jin sunanka a gidajen rediyo da sauran gurare dai haka." Dadi ya yi murmushi tare da cewa, "Haka ne, daman na zo ne akan maganar auren yarinyar da muka fara magana da ita tun jiya." Magajiya ta dube shi kafin ta ce, "Yaran suna da yawa, bari a kirawo maka su." Cikin ɗaga murya ta fara ƙwalla musu kira. "Zillaziya, sweet baby, bombita girl, honey girl." Haka dai ta dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya. Sun kai su 15 suka jeru a gabanta, kowacce ta sha ado ta yi kyau. Ta ƙarshe ta fito yanzu ne Dadi ya ɗaura idonsa a kanta, wato bebinsa. Murmushi ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ga ta nan." Magajiya ta kwashe da dariya ta ce, "Ta kwana gidan sauƙi. Jiya kai mata yayyafin kuɗi har miliyan 1, tabbas kai ɗin mai sakin bakin aljihu ne." Dadi ya yi murmushi tare da cewa, "Wannan ai ba komai ba ne, ina fatan zan samu damar yin magana da ke cikin sirri." Sallama kowacce ta ta tafi za ta gana da baƙo. Ta ba da 5,000 a je a siyo masa haɗaɗɗen abinci a restaurant da ke kusa da su. Ba jima sai ga mai aiken ya dawo. Aka ajiye Dadi a tebur a gabansa tare da abinci da abin sha. Dadi ya godiya don ba zai iya cin wani abu daga gurinsu ba. Shiru ne ya biyo baya na ɗan wani lokaci. Da isar Momi gurin aiki ta dafa goshi lokacin da take fitowa daga mota. Duk wanda ya ganta ya san bata cikin yanayi mai daɗi. Don haka ta wuce kai tsaye ba tare da ta shiga sabgar kowa ba. Saɓanin da da takan ja mutane da tsokana. Tun shigowar ta Amina ta lura da yanayin da take ciki. Bayan shigan Momi ofis ta fara gabatar da ayyukan da ta bari jiya. Tana cikin aikin Amina ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Momi ta amsa tare da cewa, "Amina, mun tashi lafiya?" "Lafiya lau anti. Gani ne kin shigo fuskar ki da yanayin ki babu walwala, shi yasa na ce bari na zo na ji ko lafiya." Momi ta kasa ɓoye damuwarta, dole ta bayyana ma Amina cewa Dadi zai ƙara aure bayan bata rage shi da komi ba. Amina ta riƙe baki ta ce, "Mace kamar ki anti, amma za a yi miki kishiya? Wallahi gara ki tashi tsaye." Momi ta kawar da files ɗin da ke gabanta gefe ta ce, "Amina, wallahi tun da Dadi ya faɗi kalmar ƙarin aure a daren jiya ban sake samun walwala a zuciyata ba. Yanzu dai me mafita?" Amina ta ce, "Akwai wani babban malami wanda ake yawan zuwa gurinsa. Aikinsa kamar yankan wuƙa ne, kuma wallahi ke da kanki zaki min godiya." Mami ta ce, "Ai ko zan jarraba, dan ba zan tsaya kallon ruwa kwaɗo ya min ƙafa ba. Tabbas sai na bi duk hanyar da zan bi dan ganin na shashantar da maganar auren nan." Ganin lokaci na tafiya ya sa Amina yi wa Momi sallama. Momi ta ce sai sun yi waya. Bayan fitar Amina, Momi ta yi tagumi a fili ta ce, wato duk wata mace idan ka ganta a gidan mijinta sun tsufa tare ba tare da ya danƙaro mata kishiya ba, to ita ta san rawan da ta taka kenan. Yau kan Momi bata wani ji daɗin yin aiki ba, dan abincin da aka kai mata take away ma sai ba almajirai ta yi. Ƙarfe 5 ta fara shirin tafiya gida.
Don ta kammala duka ayyukanta. Sannan a hankali ta fito take taka kai ka ce wata budurwa ce, kasancewa tana da jiki mai kyau, sannan Momi ga iya ɗaukan wanka. Tun kafin ta fito daga ofis ɗin ta kira namban direban, sai ce mata gashi nan tahowa. Sai dai har ta gaji da jiransa ta fito harabar kamfani ɗin. Tana tafe, fuskar nan tata babu walwala ko kaɗan kamar lokacin da ta shigo cikin kamfanin. Tsaye take a harabar kamfanin, ta rasa dalilin da ya tsayar da ita. Wata danƙarerriyar mota ta yi fakin a gabanta. Momi ta ɗan kauce tare da ƙirƙiro murmushi ta kalli mamallakin motar. Cikin ɗaga murya ta ce, "Oga da kansa, da fatan ka iso lafiya." Wanda ta kira da oga, wato asalin mai kamfanin ɗin, ya ɗan leƙo da kansa ya dube ta, fuskarsa ɗauke da murmushi kafin ya ce, "Hajiya Zainab, ya ayyuka? Lafiya dai ko?" Mami ta ɗan dafa kai ta ce, "Wallahi bana jin daɗin jikina ne, shi yasa kawai zan koma gida, amma na kammala komai." "Ayya, subhanallah, to ki shigo mana sai in rage miki hanya. Ni ma sai da na shigo na tuna na yi mantuwa, dole zan je in dawo." Kai tsaye Momi ta shiga motar tare da yi masa godiya. Ta rufe murfin motar suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya oga ya ce, "Ya kamata a matsayinki na manaja a yi miki kyauta ta musamman, duba da yadda kike ba da gudunmawa a kamfani ɗin nan, sannan ba kya latti, ba kya wasa da aikinki. Kaf cikin kamfani ɗin nan ke ce mace ta farko da ta kasance komi nata good ne. Ina fatan za ki ji daɗin karramawan da zan miki." Momi ta yi murmushi tare da cewa, "Wallahi zan ji daɗi sosai, ina godiya. Ubangiji ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi, ya sa a fi haka." Oga ya amsa da amin. Suka ci gaba da tafiya. Wata faskekiyar wayar sai ya ciro. Ya shiga gallery gurin hotunan da ke ciki na gidajensa masu kyau da tsadan gaske. Ya miƙa ma Momi tare da cewa, "A cikinsu ki zaɓi gida guda wanda kike so." Momi ta buɗe baki cike da mamaki, sai ta fara tunani duk tarin dukiyar Daddy bai taɓa kawo mata wani abu mai muhimmanci kamar haka ba ya ba ta zaɓin kanta. In dai ba mota ba, gaskiya ba za ta bari wannan damar ta wuce ta ba. A hankali ta fara wuce hotuna har ta zo wani kan danƙareren gida mai masifar kyau, sai dai ba gidan sama ba ne, gida ne irin shigen ginin Turawa, don ko kaɗan ya sha bamban da nasu wanda suke ciki. Abin da ya bambanta su kuwa, shi wannan gidan yana da kayan ƙyale-ƙyale na zamani, shi kuma wancan na yanzu a ganinta ya zama tsohon yayi, saboda nasu gidan sama ne hawa biyu. Nuna masa gidan da ta zaɓa ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Oga ya ce, "Wannan ba komai ba ne, insha Allahu zan duba takardun gidajena, zuwa gobe zan turo miki da keys ɗinsu." Momi ta yi godiya sosai har ta rasa da wani baki za ta gode masa. Har ƙofar gida ya kawo ta, ya juyar da mota bayan sun yi sallama.